Bilal Villa ya nemi alfarma kuma an masa, inda ya nemi alfarman Sarkin Waka ya taimaka ya sa mai verse a wani waƙarsa da yake so ya fitar, inda Sarkin Waka ya ce ba shi da matsala, ya ba shi zaɓi.
Farko na yi tunani har na ware kuɗi da ba su gaza ba su ƙasa da 2 miliyan ba, na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin, sai ka samu wani sai ku yi.
Guda biyu, in zai iya jiransa nan da wata 2, zai iya sa mai wannan verse ɗin. In kuma ba zai iya jira ba, zai iya bashi miliyan 2 domin ya ci gaba, domin ya samu wanda zai sa mai verse ɗin. A Arewa music industry ta fara samun ci gaba, inda haka ya kamata a ce an kasance manya su dinga ɗaga ƙanana har su kai inda ya kamata a ce sun kai. Har yanzu dai ina kan wannan batun nawa na tagging ko mentioning. Idan kuka kalli post ɗin Sarkin Waka ƙasa, ya mention ɗin shi Bilal ɗin. Idan kuka je kuma post ɗin shi Bilal ɗin, za ku ga shi bai mention ɗin Sarkin Wakan ba. Ina tunanin fa gaskiya ta maganar mutane, saboda lokacin da yi wancan bidiyon waɗansu na faɗin cewa wallahi bai iya tagging ba ko mentioning. To ya kamata a ce Bilal, idan baka iya ba, ka nemi wanda za su iya maka wannan aiki, saboda waɗansu ko a kudu ma waɗansu ba su iya ba, suna da waɗanda suke musu rubuce-rubuce a page ɗinsu in abu ya kama, wanda su za a ba ma su yi wannan abubuwan.